To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan mu daga hutun rabin lokaci, za mu dasa daga inda muka tsaya. Mun tsaya ne muna bayani akan abin da ya shafi wato rikicin al'ada na mata, ɗaukewarsa da kuma rashin ɗaukewarsa da kuma daina ganin shi. Duk matar da ta yi allura, idan ta gaba ta ga jini ba, kar ba ta damu. Wannan allurar da ta yi na rashin ɗaukar haihuwa shine ya jawo mata wannan. Wata idan ta yi allurar ma ba za ta ƙara ganin jini ba, sai dai azababban ciwon mara. Tun daga nan kin san an samu matsala. Gashi lokacin al'adar ki yayi, marar ki ta nuna miki ciwo ya fara, amma jini ba zai tafi ba, ba zai fito ba. Kin ga ke kanki ba sai an gaya miki ba, wallahi kin san an samu matsala. Wata kuma idan ya zo, sai ya zo, sai ta yi wanka, bayan kwana 2 sai ya ƙara zuwa. Yanzu malam, to na yi wanka ya ƙara dawowa, malam zan daina sallah ne? Malam aziya azumi na sani na ruwa na, ki je ki tambayi malamai, ke kika sani. Gobe ma ki je ki ƙara makala kuma wallahi sai ki duk sallolin da kika yi in kika aji, ko da yake barin ba su malam sun yi magana. To idan kika samu wannan rikicin al'adar, in dai ba kin yi allura wadda ta shafi ƙayyade iyali ba ne, to tabbas kina da matsala ta ciwon sanyi. Sai a ƙoƙari a samu magani. Wato rashin haihuwa, to ga inda suke so, inda yake musu kaikayi. Yanzu ka ji an ce malam bani maganin haihuwa. Ban ba da maganin haihuwa, Allah ke ba da haihuwa. Abin da ya faru, maganar rashin haihuwa, infection, toilet infection, idan ya yi katutu, ya bunƙasa, ya riƙa, zai hana ki haihuwa. Ba za ki taɓa samun haihuwa ba. Dole sai kin yi ƙoƙari kin nemi ingantattun magani waɗanda za ki yi amfani da su domin ya wanke wannan infection ɗin. Zai riƙa fita, za ki ga yana fita. Duk matar da ta samu magani ingantacce za ta ga infection ɗinta yana fita. Duk lokacin al'adarta idan yayi, za ta ga yana fita, jinin yana fita da gudu. Wasu kan kira mu su ce subhanallahi malam, ka ba da magani mun haɗa, ga jini ya ki tsayawa. In ce madalla, daɗi kashe ni, ani haka nake so. Eh, ta fita, ya ta fita, kar ya tsaya, amma ba kuma ya zarce ba. So kina da sanyi ne, sanyin ne yake fita. Akwai matar da ta kira ni, ban mantawa, a Saudiya cewa malam ka ba da taimako kuma taimako ya zama abin da na ce me ya faru? Ta ce wallahi malam, maganin da ka ba da aka haɗa ma wata yarinya na sanyi, ga yanan jini hita yake ya ki tsaya. Na ce Allah ya ƙara fitar da shi. Suka ce subhanallahi malam, jini fa aka ce. Na ce eh, Allah ya ta ƙara fito da shi. Na ce to ai sanyin ne yake fita. Sai gashi zuwa na umaran nan da na yi, suka zo har inda nake, suka ɗauke ni, suka kai ni har gidansu, aka yi min goma ta arziki. Alhamdulillah. A rashin haihuwa yana da alaƙa da toilet infection, wanda idan aka je aka yi gwaji a asibiti ko aka yi rediyo, to za a tabbatar da cewa kina ɗauke da wannan. To tabbas za ki iya samun matsala ta haihuwa, sai an samu magani. Bari in baku haka, yan gatan akarami. Dama an ce na fi son ku mata, to ba dole in so ku ba, ku ɗin ne ai ba kwa ji, shi yasa suke ce muku kannan shedan. A to bari in ci gaba. Alamu na maza. Duk namijin da ya ji wannan alamun, to ya tabbata shi ma yana ɗauke da infection, ciwon sanyi, sanyin mara. Na gaya muku an ce sanyi a dunkule ne. Namiji idan ka ji kai ma tabbas idan ka zauna za ka ji kwiɓin ka nan yana zafi, yana riƙewa, to kai ma kana ɗauke da ciwon infection. Idan ka ji ciwon mara, mara ka tana riƙewa, tana zafi, idan ka je fitsari wani lokaci za ka ji zafi, to kai ma alamu ne na cewa kana da ɗauke da ciwon infection. Kar mu manta, wannan ciwon yana ɗaya daga ciwon da ake ɗauka tsakanin ma'aurata, yana ɗaya daga cikin cututtuka da ake ɗauka yayin saduwa. To duk matar da take da wannan, mijinta yana da shi.
Sai dai ba lallai ba ne nashi ya tasirantu ya kai yawan nata. Ina fata an fahimta. Duk matar da take ɗauke da infection, in dai suna saduwa da mijinta, yana da shi. Idan mijin nan matan shi huɗu ne, duk suna da shi. Sai dai idan la'alla cikinsu wata ta fi su gyara, to ita nata za ta ji da sauƙi. Akwai sata amsar da zan ba maza sai daga ƙarshe. Duk mutumin da yake da mace fiye da ɗaya, zan ba da wannan sata amsar. In ka tashi ya wuce ka. A ƙaiƙayin matse matsi, kaga mutum yana ta sawa hannun shi a wando, abin kunya.